Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ina ɗan son ɗan yi bidiyo yanda zan nuna mana, ko in ce zan ɗan wasu za su kaman waɗanda ba su san yanda za su yi su ga DOGS ɗinsu ba da anka tura masu, wasu a cikin Bybit, wasu kuma a cikin Bitget, wasu kuma a cikin Binance. To a gurguje ina son ɗan yi bidiyo ta yanda mutum zai ɗan duba wallet ɗin shi, ma'ana Bitget ɗin shi ko Bybit, domin ya ga coins ɗin shi. Domin wasu suna ta complain ba su san yanda za su yi su ga coins ɗinsu ba. To abu na farko da mutum da za ka yi, kamar yanzu za mu fara da Bybit exchange. So ga Bybit ɗinmu nan, za mu shiga haka. Idan muka shiga Bybit ɗinmu kamar haka, bari ta buɗe. Bari ta buɗe. Yawwa. So ga Bybit ɗinmu nan ta buɗe. Idan ta buɗe mana kamar haka, kuma muna so mu duba coins namu. Abu na farko da za mu fara yi, za mu shigo nan wajen, gashi wurin assets ɗin nan. Assets. Idan nan wajen za mu taɓa. Idan muka taɓa wajen assets, zai buɗe mana kamar haka. Idan ya buɗe mana kamar haka, sai mu zo mu taɓa wurin unifying trading. Gashi nan unifying trading. Idan muka taɓa unifying trading ɗin nan, gashi. Idan muka taɓa unifying trading ɗin nan, zai buɗe kamar haka. Zai buɗe ma kamar haka. To idan ya buɗe ma kamar haka, ga wani wuri nan da anka rubuta search, gashi nan. Inda anka rubuta search, gashi, sai ka taɓa wajen. Idan ka taɓa wajen, sai ka rubuta DOGS. Idan ka rubuta DOGS, ga DOGS ɗinka nan ya fito. To a taƙaice dai a cikin Bybit, Bybit, a cikin Bybit kenan. Haka mutum zai yi ya ga DOGS ɗin shi insha Allahu. Da zaran an tura ma a wurin, za ka gan shi in Allah ya yarda. To sai mu fita daga cikin Bybit, sai mu koma cikin Bitget. Wayanda sun ka tura nasu a Bitget, su kuma za mu shiga Bitget ɗinmu kamar haka. Idan muka shiga Bitget ɗinmu, za mu jira ta buɗe. Idan ta buɗe mana kamar haka, idan ta buɗe mana kamar haka, sai mu zo the same thing dai yanda mun ka yi wancan na abun nan Bybit. Sai mu zo mu shiga nan asset. Idan muka shiga asset, zai buɗe mana kamar haka. Idan ya buɗe mana kamar haka, sai mu dawo wajen nan spot trading. Sai mu dawo wajen spot nan wurin, gashi, sai mu taɓa wajen. Idan muka taɓa wajen, zai buɗe mana kamar haka. Idan ya buɗe mana kamar haka, sai mu zo nan wurin search. Sai mu zo nan wurin search, sai mu yi searching. Idan muka yi searching, sai.
Sai mu rubuta Dogs. Zai nuna mana gashi nan. Zai buɗe mana kamar haka. To haka za mu ga Dogs ɗinmu shi ma insha Allahu. Mun gama da ɓangaren Bybit. Sai mu koma Binance ga waɗanda sun ka tura Binance kuma suna so su ga coins ɗinsu su kuma, sai mu shiga Binance. Za mu jira ta buɗe. Za mu jira ta buɗe. Idan Binance ɗinmu ta buɗe, za mu zo nan. Gashi Binance ɗinmu yanzu ta riga ta buɗe. Sai mu zo mu taɓa nan wurin, wurin wallet. Idan muka taɓa wurin, ta buɗe mana kamar haka. Binance ɗinmu za ta buɗe kamar haka. To ita Binance ma sometime ma no need sai ma ka tsaya wurin shiga ɓangaren spot trading. Sometime ma kana buɗewa ba sai ma ka shiga ba. In ma kana da buƙatar shiga kuma, shi ma ba matsala ba ne. Za ka iya taɓa ɓangaren spot ɗin sai ka duba. Kana taɓawa gashi nan zai nuna ma haka kaman a Binance ka ga yanzu ni gashi nan ina da coins ɗina gashi nan. Gashi nan nawa ya bayyana. To insha Allahu dai wannan shine ɗan taƙaitaccen bayani ta yanda mutum zai duba coins ɗin shi a wannan exchange ɗin guda uku da na ɗan yi bayani akai insha Allahu. Allah Ubangiji ya sa mu dace.